Wanda ke wulaƙanta jama'a ya ga iyakarsa. An yi wani sarki a garun Gabas wanda ke da wata 'ya ana kiranta Mama. Ga yarinya wadda ta amsa sunanta kwalɓar ƙwaya, amma girman kai da alfahari da sakarci sun ɓata ta. Kowane ɗan sarki ya zo nemanta sai ta dube shi ta yi gatsine ta ce ba ta son sa. Uban duk abin ya dame shi, ga yarinya ta isa a kau da ita, amma ruwan ido ya hana ta fid da wanda take so. Da uban ya gaji sai ya tara 'ya'yan sarakunan ƙasar duka don yarinyar ta zaɓi wanda take so. Kowane ɗan sarki ya ciyo direshi irin na gaske. Suka taru maƙil a garun Gabas. Bari ta 'ya'yan sarki, har masu taƙama da sule sun taru gidan sarkin nan, duk dai don rai guda Mama, har ana yi mata kirari allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Da sarki ya ga sun taru sai aka fid da karagai aka jera su aka yi shimfiɗa, kowane ɗan sarki ko attajiri ya sami ɗaya ya harɗe. Sa'annan aka kira Mama ta zo ta zaɓa. Ta fito tana yauƙi kamar ba ta cin hatsi. Lallai dai da ganin Mama ka san ka ga yarinya 'yar ubanta mai siffa irin tata daidai ne ya yi yauƙi. Amma nata yauƙin ya wuce na Muhammadiyya. Ko da ta iso sai ta kewaye su tana kallo ɗai-ɗai tana tafe tana yatsina wai ita kyakkyawa. Ta dubi ɗan sarki na fari ta ce, "Kai, wannan ya fiye ƙiba salka." Ta dubi na biyu ta ce, "Wannan ko ba shi da wuya maƙudu. Dubi wannan bawan Allahn, ga shi yaro sirdidi amma gajarta kamar an kife da kwando. Ɗan dagizge da wannan tsololon na kusa da kai ya san maka tsawonsa kaɗan da an yi samari." Ta waiwaya wani can da ya kame ta ce, "Kai ba ka dariya, ka saki leɓe sai ka ce raƙumi. Kada dai in wahalshe ka." Mama ta rasa wanda za ta zaɓa, maimakon ta ƙyale su su wuce baki alaikum ka ji ma sai ta bi su da sharri ɗai-ɗai. Da ta gama zage su sai ta dube su baki ɗaya ta tsartar da yawu ta ce, "In dai haka maza suke munana ashe dai sai dai in mutu ban yi aure ba." 'Ya'yan sarki suka watse kowa na cizon hannu, an tara su don a wulaƙanta su. Sarkin garun Gabas ya yi kamar ya kashe kansa don kunya, ya kira Mama yana zagi. Mama ta ce, "Baba sai ka yi mini gafara, aure dai tun da ka ce in yi zan yi, amma na ga ba wani wanda zan so nan duniya don kyawunsa. Abin da ya fi zan koma kuma ga jarraba hikima wadda na ga ya sha wa saura zara in aure shi ko wane ne." Sarki ya ce, "Wacce hikima za ki jarraba da ƙaryar banza? Wace hikima gare ki ke kanki ballantana ki jarraba waɗansu?" Mama ta ce, "Bari dai ka gani Baba, tambaya zan yi duk wanda ya gane in aure shi." Sarki ya ce, "Wace tambaya za ki yi? Faɗi mu ji sakarcin." Mama ta ce, "Zan tambaye su ina ne rani ke shekara kuma ina damina ke shekara." Sarki ya harare ta ya ɓata fuska ya ce, "Me kike nufi da wannan sakarcin?" Mama ta ce, "Ba ka gane ba, idan rani ya zo ina damina kan tafi ta tsaya kafin ya wuce. Idan kuma damina ta zo ina rani kan tafi ya jira ta har ta gama abin da take yi ta wuce. Domin ba na ganin rani da damina na zuwa baki ɗaya to ina gudun kan tafi ya jira gudan." Sarki ya fusata da jin wannan sakarar tambaya ya dube ta ya ce, "Gidanku suke zuwa lalatacciya." Mama ta durƙusa ta roƙe shi gafara, ka san ɗa da mahaifi kamar ido ya gafarta mata. Ta sa sarki ya rubuta wannan tambaya ya aika da ita ƙasashe ko'ina gabas da yamma kudu da arewa ko a sami mai amsa ta ya auri Mama ko shi ma uban hankalinsa ya kwanta. To cikin 'ya'yan sarakunan nan da Mama ta kunyata ka tuna wani ɗan gajere da ta ce masa kamar an kife da kwando. Ashe duk ya fi sauran zuciya. Ko da ya tafi gida dama duk tunanin abin da zai yi wa yarinyar nan yake don ya rama bai samu ba. Yana nan sai ya ji batun wannan tambaya, ya ji labarin akwai wani dodo amma kai ne kawai ba jiki a can wani daji mai nisa. Sai ɗan sarkin nan ya yi niyya ya nufi dawan da dodon nan kai yake. A kwana a tashi har Allah ya kai shi da isarsa dutsen ya yi.
Sallama sai ya ga wani ƙaton kai ya bingiro ɓungur, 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 ɓungur daga cikin kogo. Ya dubi ɗan sarki ya ce, "Rabo rababbe, yau ga tsuntsu daga sama gasasshe." Ɗan sarki ya faɗi zai gai da kai, sai kai ya ce, "Kai ni bawan dodo, sarkin kawuna ne, ba ni ne sarkin ba, bari in je in gaya masa kana sallama." Ya bingira ya shiga, ya jima shiru sai ya fito ya ce, "An ce ka shigo." Ɗan sarki ya ce a ransa, "Yau ga inda na kawo kaina ga halaka, ni ba abin in gudu ba, na san halin dodanni don ɗan guduna ba ya tserar da ni." Sai ya duƙa ya ja ciki, ya shiga ya tarar da sarki yana bisa kujera, sai kawuna bargaja kewaye da shi, ya faɗi ya yi gaisuwa. Sauran kawuna suka ce, "Ƙurungu sarkin kawuna ya gaishe ka." Daga nan sai wani mai haƙora a cikinsu ya bingira ya ɗaga ido sama ya dubi sarki ya ce, "Ƙurungu sarkin nasara, kada a manta ni ke riƙon idanuwan." Sarki ya ce, "Af, kana riƙon idanuwa, to ni sarki in ci me? Wanda ya sha ruwan idon mutum ai shi ya gama kwasar daɗi." Sai cikin ɗan sarki ya ba da wani ƙululu ya faɗi ya ce wa sarki, "Babba sarkin nasara, ko za ka kashe ni bari in gaya maka abin da ke tafe da ni." Wani bafaden can gefe guda ya ce, "Faɗi maza ya ji mu duk ganinka ya sa ka tada mana kwaɗayi, bakunanmu sai yawu ke kawowa." Ɗan sarki ya kwashe labarin mama duk ya faɗa wa dodo. Ya ce, "Abin da ya sa na sai da raina na zo gare ka don na ga ba ta dace da kowa ba sai kai." Sarki ya ce, "Me zan yi da ita? Ni yanzu mata 70 daidai gare ni. Jiya jiyan nan na yi amarya ta cikon 70 ɗin." Ɗan sarki ya ce, "Duk da haka ƙurungu sarkin nasara, ai kowa da ranarsa. Ka ga yanzu duk aikin da za ku yi sai da baki kuke yin sa. Ga ka inda duk ake sarki ka isa, amma ina tsammanin ba ka ga abin hawa ba. Ko ka ga in ka aure ta duk inda za ka sai ta sa ka cikin kwando ta ɗauka. Ka huta da rana da ka huta da bingira bisa ƙaya." Sarki ya ce, "I, kana kuwa da gaskiya, amma abin da ya ɓata al'amarin samun amsar tambayar nan shi ke da wuya. Amma bari a kira kakana mu ji ko su tsofaffi sun sani." Ya tada wani kai ya ce ya yi sauri ya kira shi. Sarki ya dubi sauran kawuna ya ce, "Inda wannan yarinya za ta samu da abu ya yi. Ko da yake ita ba ta cin mutane sai ta riƙa abinci irin nasu tana ci, mu kuwa ta riƙa yi mana irin namu." Sauran kawuna suka ce, "Da kuwa abu ya yi daɗi, amma abin da ke da wuya samun abin da take nufi da inda rani da damina ke shekara suna nan suna taɗi sai ga wani kai tafe fari fat da furfura da ga gemu ga saje fuskar ko duk ta yi tamoji. Da isowarsa sai kawuna suka dare suka ba shi hanya. Sarki ya yi tsalle ya dirgo daga kujera wannan tsoho ya haye, ashe shi ne kakan. Duk kawuna suka dube shi suka ce, "Ka kwana lafiya?" Tsoho ya ce, "Lafiya lau." Ɗan sarki shi kuma sai ya tashi tsaye ya faɗi ya gai da kakan sarki. Ya amsa masa da harshe mai daɗi. Sarki ya kwashe labarin da ɗan sarki ya zo da shi duk ya faɗi. Tsoho ya riƙe baki ya ce, "Wanda ko ya gaya wa yarinyar nan wannan ya isa mai hikima." Tsohon ya dubi sauran kawuna ya ce, "Sai ku dakata mana mu gama in gaya masa amsar tambayar a asirce don kada wani ya je ya tsegunta wa waɗansu ya sa su riga mu." Sauran kawuna duk da ɗan sarki suka tashi. Tsohon nan ya dubi jikansa ya ce, "Icen gawo shi ne amsar tambayar yarinyar nan." Sarki ya ce, "Icen gawo kaka, ina ma'anar wannan?" Kakan ya ce, "Af, ba ka gane ba, yaro dai yaro ne. Da damina sa'ad da duk itatuwa ke ganye suna girma, sa'an nan icen gawo shi sai ya riƙa bushewa. Abin da ke sa shi bushewa domin rani na nan bisansa, yana jira damina ta ƙare yayinta, shi kuma ya sauko da rani kuma sa'ad da itatuwa ke bushewa don Ba laima icen gawo sa'an nan yake ganye, don ni'imar damina da ke bisa kansa tana jira rani ya ƙare ta sauko ita ke sa shi ganye. Sarki ya ce, "I lallai wannan tambaya ban da kamar kai ba mai iya gane ta. Gobe kuwa tun da safe zan tafi ni kaɗai ko za ni." Kakan ya gaya masa dabarar da zai yi da kuma duk sauran abubuwan da za a yi kafin ya faɗi amsar tambayar. Da suka ƙare ganawa suka kira ɗan sarki suka ce gobe ya ɗauki kai ya rage masa hanya, ya ƙunshe shi ya kai shi garin da yarinyar nan take ya ajiye shi a ƙofar garin. Ɗan sarki ya ce, "To Allah ya kaimu." Sarki ya ce, "Amin." Ya ɓingira ya tafi wani rami ya yi ta miƙo riguna da zannuwa da baki yana ba ɗan sarki. Ya ɗauko jakar kuɗi guda kuma ya ba shi. Sa'an nan ya ce masa duk sa'ad da ya yi buƙatar wani abu ko wani taimako ya zo nan ya sallama ya samu. Kada ya sake jin tsoronsu, ya zama ɗan uwa. Basir ya ce, "Ina da tambaya baba, an yarda in yi?" Waziri ya ce, "Yi mana, ai matambayi baya ɓata." Basir ya ce, "Ga shi ka ce ba su da hannuwa, ba su da ƙafafuwa, to yaya suka tara waɗannan kayayyaki?" Waziri ya ce, "Kana ko da gaskiya ka yi wannan tambaya. Ai fashi suke yi in suka gamu da fatake sai kamar 10 su taramma guda. Waɗansu na cizo agararsa, waɗansu su yi tsalle su kame hanci su liƙe waɗansu cikin waɗansu su sa haƙora su ƙwaƙule idon waɗansu na tsalle sama suna ba shi karo har dai su yi masa ya mutu su kwashe kayan su kama shi da haƙora kamar yadda tururuwa ke jawo ƙwari su jawo su kawo gida su ci. Basir ya ce, "Fatake ba su kashe su?" Waziri ya ce, "Sun saba da wuya. Ko ka sa kulki ka buge su ba su ji, ga sabo ga tsime. Kullum suna shan maganin sanda ga kuma maganin ƙarfe duk sun ƙoshi da su. Komi tsawon mutum kuwa bai wuce su yi tsalle su yi masa karo ba. Don ko sun faɗo in zafin rana in sun yi tsalle ba su jin zafi, ƙaya kuwa da zafin rana ba su kula da su kai alhali ma dai ka san su ba mutane ba ne dodanni ne. To duk abubuwan da suka dami mutane su ba su sha musu kai ba." Basir ya riƙe baki ya ce, "Ga shi ka ce ba su da jiki kuma ka ce suna cin abinci, to ba su kashi ba su fitsari?" Waziri ya yi shiru yana tunanin jawabin wannan tambaya. Can ya ce, "Kai, yi shiru kai dai ka ji abin da nake gaya maka yanzu. In ka ƙara girma na bayyana maka tambayoyin da kake so duka." Basir ya ce, "To." Waziri ya ci gaba. Aka ba ɗan sarki tabarma ya kwana da gari ya waye ya ɗauki kai ya nufi da shi garin gabas. A kwana a tashi baya ya barin kowa ya ga abin da yake ɗauke har suka kai kusa da garin gabas. Ya ajiye shi ya ce, "Ga garin." Suka yi sallama ɗan sarki ya koma garinsu. Lokacin nan da suka rabu ko da asalatu ce don dama ba su tafiya sai da dare. Kai ya fara ɓingira ya nufi gari sai ya shiga baya ya hangi wata tsohuwa tafe. Ko da zuwan tsohuwar tana sauri ta isa gari da wuri ba ta lura ba sai ta yi tuntuɓe da kai. Ko da ta dunguri kai sai ta ce, "Shehu ɗan Fodiyo." Ta duba ta ga abin da ta yi tuntuɓe da shi sai ta ga kai gungurun ba jiki. Ta ja da baya don tsoro za ta raɓa ta wuce sai ta ji kai ya ce, "Ɗaukanni ki kai ni gidanki." Ko da tsohuwa ta ji haka sai ta yi baya da gudu tana cewa, "Ban da cizo na rega, wa zai ɗauke ka gungurungun da kai haka ya kai gidansa?" Ta nufi gida da gudu ba ta sani ba ashe kai na nan biye da ita yana ɓingira yana tsalle. Da isarta ta ce wa 'yan jikokinta biyu da ta bari, "Ba ku sani ba yau na yi arziki ina kaiwa wajen dogon Fili sai ga wani kai ba jiki ya ce wai in kawo shi gidana. Daga nan sai Kai ya ce, "Ina fa kika yi arziki, ai har yanzu ba mu rabu ba. Dama kin kwantar da hankalinki, ni ba zan cuce ki ba. Amma fa in kin ce za ki gudu mini ko ki saɓa wa abin da na ce, sa'an nan fa komai na yi miki ke kika ja." Ya roƙe ta da ta kai masa tabarma kusa da wuta don ana ɗari a lokacin. Suna nan zaune sai kallon Kai suke yi suna zaginsa a zuci. Dama daddawa tsohuwar ke yi ta kai kasuwa, in ta sayar ta sayo musu abinci. Yau ga shi Kai ya hana zuwa kasuwa, saboda haka yunwa ta yi ta cinsu har azahar ba wani abinci a gidan sai kaɗanya da ɗinya da gwanda yara suka yi ta ci. Da Kai ya ga magariba ta yi bai ga an sa niyyar yin wani abinci ba sai ya ce da tsohuwa, "Inna, ku nan ba ku cin abinci ne? Tun da na zo nan ban ga wani ya sa ƙwayar hatsi baka ba." Tsohuwa ta ce, "Ina damar mu sa hatsi baki?" Kai ya ce, "Don me?" Tsohuwa ta ce, "Don ba mu da aninin kanmu na saye." Kai ya ce, "Haka al'adarku take kullum ba ku cin abinci?" Tsohuwa ta ce, "A'a, kullum daddawa nake kaiwa kasuwa. In na siyar in sayo mana abinci. To ga shi yau ka hana ni zuwa kasuwa. Ba sai mu dangana ba." Kai ya ce, "Wato yau ni kuke zargi a kan yunwar da kuke ji ko?" Tsohuwa ta ce, "Ba na ɓoye maka, wallahi kai ne." Kai ya ce, "In dai don abinci ne ku share hawaye kun huta da wahalar nemansa. Dama an ce sabo da maza jari. Lura da abin da zan gaya miki, in dare ya yi tsaka ki tashi ki tafi kadarkon nan da kika same ni, kada ki ji tsoron komai. Ki yi kira da ƙarfi 'Zairaƙanu' sau uku ki ga wani aljani ya fito. In ya fito ki ce masa Ubangijinsa Sarki Ƙurungu ya ce ka buɗe ƙaramar taska ya ba ki shuɗiyar jakar kuɗin nan da ke ciki." Tsohuwa ta ce, "To." Dare na yin tsaka ta tashi ta nufi wajen kadarkon ta tsaya ta ce, "Zairaƙanu, Zairaƙanu, Zairaƙanu." Sai ta ga wani aljani ya fito amma cikin siffar mutane ya ce, "Mene ne?" Tsohuwa makyarkyata don tsoro ta ce, "Ubangijinka Sarki Ƙurungu ya ce ka buɗe ƙaramar taska ka ba ni wata shuɗiyar jakar kuɗi da ke ciki in kai masa." Aljani ya durƙusa ya ce, "Allah ya bar ran sarki." Ya dubi tsohuwa ya ce, "Dakata mini in fito." Sai ta ga ƙasa ta tsage ya nutse. Jim kaɗan ya fito da jaka ya miƙa mata. Ta ɗauko tana zakwaɗi ta kawo wa Kai ta durƙusa ta ce, "Ga ta." Kai ya ce, "Bari durƙusa mini, ai ke uwata ce, ku ɗauka na ba ku, amma in kuna yin abinci ku riƙa tunawa da ni, kada ku ga kamar ba na iya ci." Tsohuwa ta ɗauki kuɗi suka yi ta rawa da jikokinta don murna. Nan da nan da gari ya waye ta sayo zannuwa karan miski ta kawo wa jikanyar macen, ta sayo kayan ado irin na zamani kuma ta ba jikan. Ita kuma ta sami irin na tsofaffi ta saya. Ta sa aka kware ɗarnin gidan aka sake sabo, aka kware ɗakunan aka yi musu sababbin bahayi, aka yayyaɓe su sarai, suka kwashe tsofaffin tukwanen nan na yin daddawa suka watsar. Duniya ta koma musu budurwa. Mutane da ba su san abin da ake ciki ba suka ce lallai daddawa ta karɓe su. Ka san wanda bai san ciwon abu ba baya adaninsa. Suka yi ta shan gara. Ba su ankara ba sai da kuɗi su duka suka zama ba saura ko kwabo. Suka koma suna hamma. Da Kai ya ga sun koma kuma ga shan lami sun bar romo da taushe, ya lura kuma ya ga tsohuwar ba ta da fara'a kamar da, sai ya ce, "Inna, hala ma kuɗin nan sun ƙare." Tsohuwa ta ce, "Ai tuni suka ƙare ɗana, ƙarfen nasara dai ba su da danƙo." Kai ya ce, "To ba ki faɗi yau da dare ki koma, amma in kin je kada ki kira Zairaƙanu don ba shi nan, ki kirawo Dandamu ki gaya masa yadda kika gaya wa Zairaƙanu, amma yau jar jaka za a ba ki ba shuɗiya ba." Tsohuwa ta ce, "To." Dare na yin tsaka ta tashi ta nufi kadarko ta tsaya wajen ran nan ta ce, "Dandamu, Dandamu, Dandamu." Aljani ya fito ta gaya masa ya faɗi ya ce, "Ƙurungu babba sarkin nasara."
Ya tafi ɗauko ya ba ta, ta kawo wa Kai ya ce su je su kashe. Tsohuwa ta ce a ranta, lallai kuɗin nan ba su da niyyar ƙarewa. Bari mutum ya yi gidan katanga kada ya bar banza ta wuce. Nan da nan aka gina mata katanga aka yi mata shigifu ta bar ɗakunan hayi. Ran nan tana zaune sai Kai ya ce mata, "Inna, yau sai ki je birni ki tambayan mini Sarkin Garun Gabas, ina son 'yarsa da aure." Tsohuwa ta riƙe ƙirji ta ce, "In yi me? Don Allah rufa mini asiri. Kada ka sa sarki ya kashe ni kawai kai ga ka kai gungurum ba jiki ka zo ka ce kana son auren 'yar sarki. To kai ta ina in ba rigimarka ba?" Kai ya ce, "Kin tuna tun da fari na ce miki in kina son mu zauna lafiya kada ki yi musu abin da na ce ko? To tashi ki tafi tun da girma da arziki." Tsohuwa ta yi ado ta fita tana cewa, "Yau na shiga uku, gaba damisa baya sayaƙi." Ta isa fada ta nemi ta ga sarki, aka kai ta, ta gaya masa abin da Kai ya aiko ta amma ba ta faɗi siffarsa ba. Sarki ya harare ta, fadawa suka ce, "Ke mahaukaciya ce ko? Da mama ba ta yi alƙawarin ba ta auren kowa ba sai wanda ya amsa tambayarta. Ki taso tsofai-tsofai da ke ki ce kina nema wa ɗanki aurenta." Tsohuwa ta ce, "Allah ya baka nasara, mai son 'yan nan taka ba abin da zai buwaye shi nan duniya." Fadawa suka ce, "To me kike masa kirari, ba ki san tambayar da mama ta yi ba ne? Ai inda ba ƙasa ake gardamar kokawa, ya zo ya ba da amsa mu ji." Tsohuwa ta ce, "To." Ta fita ta gaya wa Kai abin da sarki ya ce, ta kuma ce, "Dama na gaya maka wannan yarinyar ba ta auruwa kafin ka iso nan mutane ma masu jiki sun yi ƙoƙari kowa ya faɗi nasa." Ta ce ba daidai ba ne. Waɗansu sun ce da damina da rani duk gaba ɗayansu su ne suke zama ba wai zuwa suke ko'ina. Sun ce sa'ad da ake ruwa damina ke nan, in ya ɗauke kuwa rani. Duk ta ce ba daidai ba ne. Ga shi kuma sarki ya yi alƙawari wanda ya yi ƙoƙari ya kasa a ɗaure shi ko ya biya tarar jaka guda. Ga shi muna zamanmu lafiya ba abin da muka rasa, za ka jawo wa kanka masifa har mu ma abin ya shafe mu. To ga shi yanzu an ba ka izinin ka je ka yi magana, ba dama ka ba ni kunya ka ba kanka. Dama an ce da muguwar rawa gwamma ƙin tashi. Ita ba kuɗi take so ba balle mu nuna mata muna da su, hikima take so. Wannan ko baiwar Allah ce. Kai ya bushe da dariya ya ce, "Kada ki fushi inna, in Allah ya so ba na ba ki kunya. Gobe da azahar sai kin bari fada ta cika sa'an nan ki tafi ki ce ɗanki ya aiko ki a tara mutane shaidu. In mama ta fito ki ce mata na ce to ko duk wanda ya amsa tambayar ki shi za ki aura ko me munin siffarsa ki tambaye ta haka har sau uku. In kin ji ta ce eh, sa'an nan ki ce ɗanki ya ce a gaya mata a icen gawo. Ki ji abin da za ta ce." Tsohuwa ta dubi Kai ta ce, "Mene ne kuma icen gawo? Kai dai ba ka gajiya da surƙulle mutum sai ka ce ba ka da hankali ko kuwa ba ka san al'amarin fada ba ne? Mu fa sarakunan nan ba irin naku ba ne na aljanu." Kai ya ce, "Inna, na biyu kenan da na ce miki kada ki ƙara yi mini musu. To kada ki bari in ƙara yi miki gargaɗi na uku a bisa wannan, ina ruwanki da abin da zai same ni?" Tsohuwa ta tashi sumai-sumai ta tafi fada ta aikata duk abin da Kai ya gaya mata. Ko da mama ta ji an amsa tambayar sai ta yi wuf ta tashi ta rungume tsohuwa ta dubi uban ta ce, "Baba, na yi mijin aure, ashe masu hikima na da saura nan duniya." Sarki ya tambaya ta bayanin wannan amsa. Mama ta kwashe duk ta gaya masa daidai da yadda na gaya maka can baya. Sa'ad da tsohon kan nan ya gaya wa wannan jikan ƙurungu, sarki da mutanen suka yi ta mamakin yadda yarinya ta yi har ta samo wannan tambaya da kuma yadda ɗan tsohon nan ya gane amsar. Aka yi ta cewa, "Muna so mu ga wannan yaro ƙarami ne ko?" Tsohuwa ta ce, "Kurum." Sarki ya ce, "To ki gaya masa na ba shi sai ya kawo kayan baiwa. Gobe a yi in yana da dama a ɗaura aure gaba ɗaya a sa ta lalle a kau da ita.
Mu huta ma da maganar mutane. Tsohuwa ta ce, "Wannan ai shi ya fi komai sauƙi gare shi, jaka nawa ta isa duk sha'anin don a aiko gaba ɗaya a huta da jeren giya." Sarki ya ce, "Ya iya ba da jaka 5 duk da sadaki, sa'an nan sai ya saurari mata kenan, ba a son komai gare shi." Tsohuwa ta ce, "Af, don jaka 5 ai kamar kwabo 5 suke ga wannan. Gobe a kawo." Ta yunƙura za ta miƙe, sarki ya ce, "Af, yaushe zai sami damar ya zo mu gan shi?" Tsohuwa ta ce, "Wannan fa shi ke da wuya, sai na shawarce shi, domin mulkin da ke gare shi ko ƙasa ba ya takawa sai a ɗauke shi inda za shi duka, amma in an ƙare biki na matsa masa ya zo." Sarki ya ce masu gari, "Ai ko in kin yi haka kin kyauta, ki yi mana gaisuwa gare shi, sai an jima." Tsohuwa ta yi bankwana da sarki ta tafi ta yi wa Kai bisharar abin da ya faru duka. Ya yi murna. Da dare ya yi tsaka, Kai ya ce ta tafi wajen kadarko ta kira sunan Dak-dak sau uku, in ya fito ta ce ya duba ƙaramar taska ya ɗauko jaka shida farare ya rako ta da su, don ba ta iya ɗaukar su ita kaɗai. Tsohuwa ta tafi ta yi yadda ya ce duka. Nan da nan aljani ya biyo ta da jaka shida a hannu, ya faɗi gaban Kai ya yi gaisuwa ya ba shi ya koma. Da gari ya waye Kai ya ba tsohuwa jaka 5 ta kai wa sarki, ɗayar kuwa ya ce ta ajiye wajenta ko wani abu ka faru na sauri ta tashi nan da nan ta kai. Ko da sarki ya ƙyalla ido ya ga kuɗi gaba ɗaya gangariyarsu, sai ya dubi 'yar ya ce, "Ashe dai mama da gangan muka yi fushi da ke sa'ad da kika ƙi saurin zaɓen miji, ashe dai gaskiyar mutane sauri shi kan haifi nawa. Ke dai ko da ba mu ga mijin ba kin yi sa'a." Waziri ya ce, "Ka ga da muna gaggawar banza, ba mu sani ba zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Sarki ya ce, "Ai kai dai sai a yi shiru, mama ta kar tsaka ta tsinci dame a kala, Allah ya sa ƙannenta su yi sa'a haka." Sarkin fada ya ce, "Amin, amma samun yarinya mai ƙashin arziki irin mama ai sai dai abin da ba a rasa ba." Mama kuwa dai daɗi ke ɗibanta za ta auri mai arziki, ta ce wa uwar, "Dama na gaya muku ba banza na ƙi saurin zaɓen miji ba, na san abin da nake lura da shi. 'Ya'yan sarakunan ƙasar nan ban da homar banza ba su da komai." Da za a ɗaura aure aka tambayi tsohuwa sunan miji da ubansa ba ta sani ba, amma tana gudun kada a yi mata dariya a ce ba ta san sunan ɗanta ba. Sai ta ƙera ƙarya ta ce sunansa Nakiru, sunan ubansa Aburru'usi. Aka yi mamakin waɗannan sunaye don ba su cikin waɗanda aka saba da su, amma ga su da kama da Larabci. Sarki bai kula ba, nan da nan ya sa aka tara mutane aka yi baiko aka ɗaura aure gaba ɗaya. Sarki ya ce wa tsohuwa, "Sai ki tafi ki gaya wa ango ya zo mu gan shi." Tsohuwa ta tafi ta gaya wa Kai duk an gama komai, amma sarki ya so ya gan shi. Ta ce, "Nan fa ne al'amura za su rushe tun da za a gan shi." Kai ya ce, "Ba komai, sa ni cikin tasa ki kai ni." Tsohuwa ta sa shi cikin tasa ta ɗauka ta kai gaban sarki. Duk jikinta na rawa ta ajiye ta ce, "Allah ya ba ka nasara ga ɗan nawa." Sarki ya ja kujerarsa, fadawa kowa ya ja da baya. Sarki ya ce, "Me zan gani haka? Har abada ba na aurar da mama ga wannan dodo. Ku kira mama ta ga abin da ruwan idonta ya jawo mata." Ko da yarinya ta fito ta ga Kai sai ta ce faufau ita ba ta aurensa. Sai ya ce, "A'a, aure na fa ai an gama. Kin ce sai an amsa tambayarki, to na amsa, mene ne kuma ke da saura? Gashi kuma har an ɗaura aure." Mutane suka kira sarki waje ɗaya suka ce, "Allah ya baka nasara, ba saura sai a yi aure. In ko mun ƙi bashi duk ma halaka don aljani ne, amma tun da yake son ta ba zai yi mata komai ba." Sarki da yarinya suka rasa yadda za su yi. Aka yi biki ana ta kuka ba kiɗa ba guɗa. Da aka gama aka ce wa tsohuwa dangin miji su zo za a kai amarya. Tsohuwa ta gaya wa Kai ya aiki aljanu.
Su kwaso kawuna kamar 500 daga kogo aka kawo su gidan tsohuwa suka ɓingir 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 ɓungur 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 da masu gemu da shagirai da mata da yara da tsofaffi da farare da baƙaƙe da kyawawa da munana har gidan sarki suka cika ƙofar fada. Baƙin cikin sarki da na iyayen yarinyan nan wannan ba ya faɗuwa. Aka sa ta bisa raƙumi aka tafi da ita. Kawuna na tafe na tsalle suna rawa suna cewa: "Ƙurungu sarkin kawuna na Zalzalu, wa ka haye maka babba mai ikon kawuna, nasara a gare ka ka take zuwa wanda ke wulaƙanta jama'a duk ya ga iyakarsa." Fasi ya ce wannan labari yana da ban mamaki ƙwarai. Waziri ya sallame shi ya tafi.